Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da warhaka. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wannan tashar mai albarka ta Muradin Zuciya TV. A yanzu muna ɗauke da wani littafi, A Sanadin Sanki, wanda marubuciyar mu Aisha A. Muhammad ta wallafa. Wanda ni 'yar Hanifa da nake ƙoƙarin gabatar muku da shi nake sake tunatar da ku akan duk wanda bai danna mana subscribe ba, da ya danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk labarinmu da zarar mun ɗora. Ku yi mana comment, liking and sharing.
Bismillahirrahmanirrahim. A Sanadin Sanki, kashi na 19. Ganin Suhaima za ta fita ya sa riƙo hannunta ya ce, "Baby, what wrong with you?" Kamar ta share shi sai kuma ta ce, "Anti ce za ta haihu tana shan wahala, inna lillahi, bari na je na kirawo yaya da Baba Lantana, ki zauna kusa da ita." Da sauri ya juya ya fita yayin da Suhaima ta koma cikin ɗakin. Babu daɗewa da fitar shi sai ga Baba Lantana da Aliyu sun shigo gidan tare da Sabir. Nan suka shiga cikin ɗakin, banda Sabir wanda yake tsaye zuciyar fal tausayin Aliya. Yana nan tsaye Suhaima ta fito tana kuka da Aliyu wanda idanuwan shi suka yi ja na tausayin halin da matar shi take ciki. Aka bar Baba Lantana a cikin ɗakin. Ya kamata mu tafi hospital, cewar Sabir da ya matso kusa da ya Aliyu. Ɗan girgiza kai ya Aliyu kafin ya buɗe baki ya yi magana sai suka ji kukan jariri. Alhamdulillah suka furta gaba ɗaya. Suna nan tsaye Baba Lantana ta fito fuska ta ɗauke da farin ciki ta ce, "An sauka lafiya, mun samu namiji." Nan fuskan su ta faɗaɗa da fara'ar farin ciki. Suhaima mai kuka ta dawo dariya har da buga tsallen murna. Ta rungume yayanta. Kallon su Sabir yake cike da sha'awa, daman shi ma yana da ƙanwa ko yaya wanda suke fita ciki ɗaya, shi ya nuna mishi irin son da ya ga Aliyu da Suhaima da suke yi wa junansu. Suhaima ruwa ta ɗora kan wuta bayan ta hura itace, bayan ya yi zafi ne ta kwasa ta kai toilet. Sannan ta ɗebo wanda za a yi wa jariri wanka ta kai ɗakin Anti Aliya, inda har Baba Lantana ta gyara ko'ina fes, ta sanya turaren wuta na ƙamshin ɗaki. "Sannu Anti Aliya," Suhaima ta furta tana riƙo hannunta fuskar ta ɗauke da murmushi. "Yauwa ƙanwata, ke ma sannunki." Kama ta Baba Lantana ta yi ta kai ta ban ɗaki. Wanka ta yi mata suka fito, sannan ta yi wa jariri. Lokacin da suka gama tsaf suka shirya sai ga Yaya Aliyu nan da taxi ya zo za su je asibitin da Jidda ta kai su lokacin tana laulayin ciki. Suna tafe aka bar iya Suhaima a gidan tana daɗa gyara gidan. Bayan ta gama ne sai ta yi wanka ita ma ta fito ɗaure da zanin wanka, ko hijab bata sanya ba. Da yake ta san a tunaninta Sabir ya bi su hospital ne. Tsayawa ta yi bayan ta fito daga wankan tana taje gashin kanta. Ta sunkuyar da kanta, gashin ya yi gaba, tana taje shi. Bayan ta gama, irin ɗago kanta gashin ya yi baya sai a fuskan Sabir wanda shigowar shi kenan gidan. Ya hango ta tana taje kai. "Wash, kin sanya min gashi a idona da bakina fa." A ɗan tsorace Suhaima ta jiyo jin muryar Sabir a kusa da ita. Suna haɗa ido nan gabanta ya ɗau faɗuwa ganin irin kallon da yake jifanta da shi. Idanuwan shi har sun fara canza launi. "Na shiga uku ni Suhaima, daman wannan mutumin bai bi su ba," ta faɗa hakan cikin zuciyarta tana mai ja da baya, shi ma yana bin ta da haka har bayanta ya dangane da bango ɗakin ta, sai kawai ta rumtsa ido da ƙanƙama jikinta waje ɗaya. Hannun shi ya sanya ya ɗauke gashin da ya rufe mata face nata. Ya zuba mata ido, musamman pink lips nata wanda ta ɗan danne na ƙasan kaɗan da haƙorinta na ƙasa. Ji yake yi kamar ya kissing ɗinsu, sai dai ba yanzu ba, da saura lokaci, amma duk lokacin da ya mallake su sai ta gane kurenta. Sai ya ladabtar da su ta tsiwar da suke mishi. "Baby, open your eyes please." A hankali ta buɗe idanuwanta, gabanta na cigaba da faɗuwa. Ta zuba idanuwanta saman fuskar Sabir wanda bata san lokacin da suka ɗauki 2 minutes tana kallon cikin idanuwan shi. Wanda da ƙarshe kasa jure kallon su ta yi, sai kawai ta sunkuyar da kanta ƙasa, jikinta ya yi sanyi, wani irin abu ne yake shigar ta game da Sabir, amma tana ƙoƙarin yakice shi don bata son ya yi mata tasiri a kanta. "Baby, menene abin da yasa baki so na? Why, Suhaima?" Shiru ta yi babu amsa. Hannun shi ya sanya ya ɗago face nata, cikin muryar shi da ta soma rawa tamkar wanda zai fashe da kuka ya ce, "Saboda me baki so na? Ni ɗan iska ne ko kuwa ban cancanci a so ni ba?" Girgiza kanta ta yi don bakinta ya yi mata nauyi ta kasa magana. "To kina so na?" Nan ma ta girgiza kai. Wani abu ne ya tokare wuyan Sabir wanda ya sanya wasu hawaye fita daga idanuwan shi.
A hankali ya sake ya saki fuskar ta, jikinta ya yi sanyi sosai. Goge hawayen face nashi ya yi tare da sakin murmushin yaƙe ya ce, "Ni kuma ina son ki, kuma insha Allahu sai kin zama tawa, ina son ki, baby." Yana kan faɗin haka ya juya ya tafi, har yana ɗan cin tuntuɓe, abun sauri kaɗan ya faɗa saboda gaba ɗaya ba a hayyacin shi yake ba. Hankalin Suhaima ya tashi, da sauri ta ce, "Sabir, ka yi a hankali, kada ka ji ciwo." Ɗan juyowa ya kalle ta kafin ya juya ya bar gidan gaba ɗaya, zuciyarsa sam babu daɗi. Jikinta a sanyaye ta shiga ɗaki ta kwanta rubda ciki a saman bed. Wasu hawaye ne suka fara zuba a idanuwanta. Me yasa bata taɓa jin tausayin Sabir irin na yau ba? Me yasa ta fara jin wani yanayi game da Sabir wanda bata taɓa jin irin shi ba? Anya kuwa zuciyarta bata fara son Sabir ba kuwa?
Ta daɗe kwance a hakan don bata san lokacin da ta ɗauka ba. Jin dawowar su Yaya Aliyu ta ji daga hospital, nan ta tashi da sauri tana zura kaya, tana mai mamakin daɗewar da ta yi, don ma ta gama dukkan ayyukanta. Wani skirt ta sanya pink mai sai pink color, sai t-shirt ɗin black mai ƙaramin hannu, tana da tattara daga gaban rigar, sai ta gyara gashin kanta ta yi rolling ɗin pink ɗin veil. Kamar skirt ɗin ba ta yi wani make-up ba. Daga hoda sai lip gloss mai ƙamshin apple, ta yi kyau duk da bata yi kwalliya ba. Nan ta fita tsakar gida babu kowa, ɗakin Aliya ta wuce, sai ta tarar da Baba Lantana da Aliyu sai Sabir a falo. Bebin na hannun Sabir yana faman kallon shi. Addu'a yake cikin zuciyar shi Allah ya nuna mishi auren shi da Suhaima, ta haifa mishi kyawawan babies yanda yake shi ɗaya yana roƙon Allah ya sa ya haifi yara da yawa dan ba zai sassauta wa Suhaima ba, duk shekara yake son ta haifa mishi baby, shi zai dinga rainon abun shi. Yana cikin wannan tunanin ya ji sassanyen ƙamshinta, sai da ya lumshe ido kafin ya buɗe su, ya sauke su saman beautiful face ɗin Suhaima. Sai aka yi dace ita ma ta ɗago idanuwanta ta kalle shi, nan suka fara kallon junansu. Da ƙyar Suhaima ta iya control ɗin kanta, ta janye idanuwanta ta wuce su ta zauna kusa da Anty Aliya. Shi ma Sabir ɗauke idon shi yayi yana wani shan ƙamshi, ji yake yi tamkar ya lashe ta don ta yi mishi kyau. Duk wannan kallon da suke yi wa junansu, Aliyu da Aliya suna kallon su suna kyautata zaton Suhaima an faɗa tarkon Sabir. Wayar shi ya ɗauko ya ɗauki bebin pink yana ɗan yin hira da Baba Lantana wanda yake zaune kusa da ita. Sun jima a zaune a haka, Suhaima tana son ɗaukar bebin don bata gan shi ba, gashi Sabir ya ƙi ajiye shi. Gajiya ta yi, don haka cikin muryar shagwaɓa ta ce, "Wai Anty Aliya, ba za a ban na ɗauki bebin ba? Ni fa tun da aka haife shi ban ɗauka ba sosai." Riƙe haɓa Aliya sai tare da cewa, "Ni zan hana ki ɗauka ne? Ai gashi can hannun mutumin naki, sai ki je ki karɓa." Ɗan jim ta yi kamar ba za ta je ba, sai kuma ta kasa jurewa, don haka sai ta miƙe a natse ta nufi inda Sabir yake zaune. Kamar an tsikare shi ya miƙe tsaye, da sauri ya miƙe ya miƙa wa Baba Lantana bebin tare da cewa, "Na yi mantuwa Baba, riƙe min ina zuwa." Yana miƙa mata ya fice da sauri har yana manta wayar shi. Baki sake Suhaima take bin shi da kallo, tabbas akwai wani abin da abin dan taɓa baki ta yi ko me ruwanta ma. Karɓan bebin ta yi ta rungume shi a jikinta, ƙaunar shi na ratsa cikin zuciyarta. Wayar Sabir ce take ƙara, kira na biyu kenan da aka yi mishi, gashi tun da ya fita bai dawo ba. "Suhaima, ajiye bebin ki kai mishi wayar tun da bai dawo ba," cewar Yaya Aliyu. Baba Lantana ta miƙa wa bebin ta miƙe tare da ɗaukar phone ɗin nashi ta fita daga falon. Kallon phone ɗin take sosai, ta yi mata kyau. Da gani mai tsada ce sosai ba ma kaɗan ba. Bata gan shi a tsakar gida ba, don haka ta yi sallama ɗakin shi sau uku ba amsa ba. Sai kawai ta tura kanta cikin ɗakin wayan bata ga Sabir ba. Abin ya ɗaure mata kai, ina ya shige ne? Fitowa ta yi ta duba duk ta duba ƙofar gida, ta ga leƙa ta hango abin da ya kusan sumar da ita saboda tsananin tashin hankali. Tuni jikinta ya hau rawa, zuciyarta na bugawa da ƙarfi, nan da nan idanuwanta suka rikiɗe daga fari sal zuwa ja. Ba komai ta hango ba sai Sabir da yake zaune saman wani ɗan reshen bishiya da ya karye ya ɓallo ƙasa sai aka zama a kan shi, sai wata budurwa wadda bata gane fuskarta ba ta sha uwar ɗamara a ƙugu a tsaye gaban Sabir suna dariya hankalinsu kwance, ita kuma tana wani jan mayafinta tana rufe fuska tamkar mai jin kunya, shi kuma yana mata magana. Tuni Suhaima ta ji wani mugun kishi ya toƙare ta wanda bai san tana da irin kishin nan ba.
Ba ta san lokacin da ta ƙarasa inda suke ba, ta tsaya ranta a mugun ɓace. Tun tahowarta Sabir ya hango ta yana kallon ta gefen idon shi, ganin yadda fuskanta ta koma ya sa shi narka murya yana daɗa jan budurwar da hira wadda kasancewarta ƙanwar ce ga Ashiru. Ganin ta ɗauki tsayin saƙon a tsaye babu wanda ya kula ta, ya sa ta ja wani mugun tsaki tamkar za ta tsinke harshenta. Da sauri suka juyo suka kalle ta. La Suhaima, ashe ke ce, cewar budurwar yarinya tana washe baki. Wata harara ta gallawa budurwar wadda bata san ta iya ba. Saura kaɗan dariya ta subuce wa Sabir ganin abin da ta yi. Ɗan wani tunani Suhaima ta yi, sai kawai ta ƙwaƙulo yaƙen dole ta ce, "Eh, ni ce Sadiya, ya kike?" Tana washe haƙora ta ce, "Lahiya lau wallahi. Yanzu tahowa da zan yi gidanku zan shigo gidan jaririn anti in ga jaririn Anti Aliya. Sai wannan ɗan birnin ya tsayar da ni." Abin da Suhaima ta faɗa kenan, sannan ta mayar da hankalinta kan Sabir, ta miƙa mishi wayar shi ba tare da sun haɗa ido ba ta ce, "Kiranka aka yi." Bata bari ya karɓa ba ta sakar mishi ita, Allah ya sanya ya saurin riƙewa, ba don haka ba da sai ta wartse a ƙasa. Kawai ya bi ta da kallo har ta wuce cikin gida kafin ya sauke ajiyar zuciya. Ya miƙe shi ma ba tare da ya kula Sadiya ba ya wuce cikin gida, ɗakin shi ya shiga ya rufe ƙofar tare da kwanciya saman katifa. Yana son fassara abin da yake kan fuskar Suhaima amma ya kasa tantancewa. Dan ya fara juyi kawai. Suhaima kuwa tana shiga gida ta wuce zuwa ɗakinta, idanuwanta sun rufe da wani irin abu da ta tabbatar da ba komai ba ne sai kishin Sabir. Faɗawa ta yi kan katifa tare da fashewa da wani irin kuka. Ta san idan ta fara son mutum dole ka yi kishinsa. Kenan ita ta fara son Sabir, tun da gashi da ganin shi da wata bata san dalilin tsayuwar ba, ta ji wani abu ya tokare mata wanda ta san ba komai ba ne sai kishin Sabir. Tana kwance kawai ta ji an dafa bayanta, a ɗan tsorace ta ɗago kanta. Sauke ajiyar zuciya ta yi don ganin Anti Aliya ce ta dafa ta. "Tashi mu yi magana, Suhaima." Tashi zaune ta yi tana mai sunkuyar da kanta tana murza yatsunta, ba ta son ta kalli Aliya su haɗa ido kada ta karanci wani abin a fuskarta. "Hala Suhaima, kin fara son Sabir ne kika yi kishi da shi?" A razana ta ɗago kanta tana kallon ta. Gyaɗa kanta Aliya ta yi tare da cewa, "Idan ba ka son mutum ta yaya za ka fara jin haushi don kin gan shi tsaye da wata?" "Ni fa anti ba son Sabir nake ba. Ni ba haushi na ji ba fa da na gan shi da wata a tsaye." "Shikenan, tunda ni ban isa ki faɗa min matsalar ki ba, amma tabbas kwana biyun nan kin canza don ba haka kike ba. Amma tunda kin ce ba haka ba." Tana gama faɗin haka ta juya za ta tafi. Da sauri Suhaima ta zauna ta sanya hannu ta riƙe na Anti Aliya da ɗan ƙarfi ta matse hannun. "Ni kada ki ji min ciwo, kawai ki cika ni na tafi tunda baki ɗauke ni matsayin yayarki ba kuma abokiyar shawararki. Ni da na san Suhaimar da na sani ba haka take ba, ba ta iya ɓoye min komai nata. Anti, ki yi haƙuri ki zauna zan faɗa miki ko ma menene." Zama anti ta yi ta zauna kusa da Suhaima. Kamar ba za ta yi magana ba ta yi shiru sai mutsu-mutsu take yi da baki. Ɗan kallon ta Aliya ta yi tare da girgiza kai kawai. Wani lokacin Suhaima tana ba ta mamaki idan tana wasu abubuwan. "Idan baki za ki magana ba zan tafi." Cikin rawar murya kamar mai shirin fashewa da kuka ta ce, "Anti, ni kaina na rasa me yake damuna haka. Cikin kwanaki biyun nan idan Sabir ya yi min magana ko muka haɗu sai na ji gabana yana faɗuwa, sannan kuma akwai ɗazu da na gan shi da wata sai na ji wani takaici ya sanya ni kuka." "Kin fara son Sabir kenan." Waro ido waje ta yi tare da dafa ƙirji da hannu kafin ta ce, "Ta yaya na fara son Sabir anti bayan ni kuma sam baya gabana?" "Ta yadda kika fara kishin shi. Suhaima, ina mai ƙara tunasar da ke da kada ki yi abin da zai sanya ki da na sani daga baya, saboda na tabbatar idan kika ƙi Sabir za ki zo kina nadama mara amfani. Don kafin ki samu wanda zai so ki kamar Sabir za ki daɗe kina nema. Ki yi amfani da damar ki Suhaima kafin ta kubce miki." Tana gama faɗin haka ta tashi ta fita saboda kiran da Baba Lantana ta yi mata. Ta bar Suhaima cikin wani yanayi mai wuyar fassarawa. Na yi amfani da dama ta kafin ta kubce min. Me anti ke nufi? Dafa kanta ta yi wanda ya fara yi mata ciwo, gaba ɗaya ta rasa me ya kamata ta yi. Shin za ta bi shawarar Anti Aliya ne ko kuwa za ta bi abin da zuciyarta yake kitsa mata na kada ta bari son Sabir ya zauna mata cikin zuciya? Idan ba haka ba za ta yi nadama don family ɗin Sabir ba za su so ta a matsayin suruka ba.
Ta duba da wulaƙancin da ta sha ba bikin Jidda. After 2 weeks, a cikin wannan satin ne bayan an sha sunan ɗan Yaya Aliyu, wanda aka sanya mishi sunan Baba Adamu. Su Baba Lantana sun so ya sanya sunan mahaifin shi Umaru, amma Aliyu da Suhaima suka ƙi aminta da hakan ƙememe, don ba za su taɓa manta abubuwan da mahaifinsu ya aikata musu ba. Amir Suhaima ta sanya wa yaron suna faɗa mishi saboda ɓoye sunan da aka yi. Zuwa wannan lokacin Sabir ya daɗa ramewa sosai sakamakon tunani da ya sanya wa kanshi. Gashi ya ja baya da al'amarin Suhaima da yana da ikon da zai cire son ta cikin zuciyar shi da yayi. Duk wanda ya san Sabir a baya, yanzu ya gan shi sai ya tausaya mishi. Musamman aka san a sanadin so ya zama hakan. Gaba ɗaya ya fita hanyar Suhaima, tunda ko ya kula ta ba wani saurare shi take ba. Sosai Anty Aliya da Yaya Aliyu suke tausaya mishi, don ya yi alƙawarin ba zai yi wa Suhaima auren dole ba, sai dai kawai ta ji ana ɗaura aurenta da Sabir. Sosai Aliyu yana ba shi tausayi. Ta ɓangaren Suhaima ma duk ta wani rame saboda son Sabir da kullum yake shiga cikin zuciyarta, yana nuƙurƙusa kowanne sashi na cikin zuciyarta. Sai dai ta kasa ba wa zuciyarta amintar har ta kai da ta furta wa Sabir cewa tana son shi, za ta aure shi, sannan za ta iya jure duk wani wulaƙanci na family ɗin shi, za ta jure shi in dai Sabir zai riƙe ta cikin mutunci, ba zai juya mata baya ba. To masu sauraron, ina ga duka anan zamu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaban wannan labarin. Ni Yar Hanifa nake cewa mu ne lafiya.